Boum, la famille, in 'yan France suna dariya ƙasar su, mi zai hana su mu taya su? Ga wani ɗan France ya hito yana bayani, ya ce bayan tsohon Premier Minister ya hito ya yi démissionner, ya ce bai iyawa. Ya sauka. Aka sake naɗa shi sabon Premier Minister. Saboda haka ne ce yanzu suna da mi? Suna da tsohon Premier Minister wanda an ka naɗa shi sabon Premier. Lui-même, il se moque. La famille. Kalle.
Il est Premier ministre, qui se retrouve à démissionner, qui se retrouve médiateur et qui se retrouve encore nommé Premier ministre. Donc on a un Premier ministre démissionnaire qui est nouveau Premier ministre.
Mu haɗu a message, la famille. Partagez la vidéo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna le 12 octobre 2025. Yau dimanche kenan. ‘Yan uwa, zan zo in sha hankalin mutum biyu. Idan na ce mutum biyu, ba ina nuhin mutum biyu a zahiri ba, wane da wane, a'a. Kamar in na ce mutum biyu ina ja hankalinsu, su ne bisa ga gwagwarmaya. Na farko, mutanen da suke fakewa da gwagwarmaya ta son shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, suke zagin Bazoum, to su ba masoya Tchiani ba ne ba, kuma sannan su ba 'yan gwagwarmaya ba ne ba. Na farko, zagin da za su yi ma Tchiani zai sa, zagin da za su yi ma Bazoum zai sa wasu ma magoya Bazoum su zagi Tchiani. Kenan kamar sun ja ma Tchiani zagi. Kamar yadda muka gani suna zagin shugabannin Najeriya, suna zagin 'yan Najeriya, su kuma 'yan Najeriya sai su zagi shugaban ƙasarmu gaba ɗaya. Kenan su ba masoya shugaban ƙasa ne ba, sannan kuma su ba 'yan gwagwarmaya ba ne ba. Sannan côté na biyu su ne waɗanda suke fakewa da son Bazoum, amma sai suna zagin Tchiani, suna yin wani ɓatanci ga Tchiani. To na farko su ba masoya Bazoum ba ne ba, saboda wannan abu da suke ma Tchiani shi zai sa su ma masoya Tchiani su zo su zage masoya, har su yi hoton tsohon shugaban ƙasa su yi ta zagi ne, har su ja ma shi Bazoum zagi. Kenan dukkan su les deux ba masoya wannan shugabanni ba ne ba, kuma sannan ba 'yan gwagwarmaya ba ne ba. Na farko, akwai wani mugun zagi da waɗansu suke yi wanda yake wannan da ka dibe shi ka san jahilci ne, wanda sai a ce da wanda ya san ka, da wanda ya san garinku, da wanda duka ya san ka, kazan su sai a yi zagi. To na farko, zagi wannan yana da haɗari ga mai yi ne. Na farko, ko da ya tuba, Allah bai yahe laihin wani ga wani. Allah bai yahe laihin wani da wani. Idan ka ce da wanda ya san wani, da wanda ya san uban wani, da wanda ya san kaza, da wanda ya san garin su wani, yau na farko saman social media, wanda yi wannan zagi ya zagi kanshi. Dan inda bai san wannan mutum bai zagi ne, ya san shi ga social media. Sannan ta kaiwa uwayen shi sun san wannan mutum. Sannan bari in ba mu misali, jariri aka aihuwa kakin sati, masu zuwa ganin biki da wanda za su zo a zo su ga jariri, kaga daga ciki akwai malumma, akwai wane iri, babu irin mutanen da babu ba, akwai mutane masu daraja wanda sun kasa wannan mutum. Sannan cikin gari, ko da mutum 100 a cikin gari, kaga daga ciki akwai limammai, akwai malumma, akwai wane iri, kai har mala'iku akwai. Saboda duk mutum yana da mala'iku waɗanda suke jera mai abubuwa ne na alkhairi. Idan ka yi alheri, su za su rubuta maka wannan alheri. Idan ka yi sharri, su za su rubuta maka alheri. To mala'ikun ma sun san wannan mutum. Sannan Allah da kai ne ya san wannan mutum, saboda Allah shi ne ya san komi wanda a ɓoye cikin ƙasa duka Allah ya sani. To ka ce da wanda ya san shi da wanda ya yi kaza. To ko da mutum ya tuba, wannan sai Allah ya yi mai hisabi tsakanin da wa'annan mutane. Misali yanzu mutum ya taso, akwai mutanen da suka san shi tun shi na ɗan jariri, har ya zan babbai tsufa, to wasu sun mutu, waɗansu babu su a raye, wasu ko suna raye baka san inda za ganin su ba. Ka ce da wanda ya sai da wanda yi kaza don ka yi musu ashar. Ina na zaka da laihin waɗancan mutane? Wasu sun mutu, ina na zaka da laihin su? Kenan ƴan uwa, wannan jan hankali ne gare mu duka baki ɗaya. Sannan waɗanda suke tare da masu irin zage-zage wannan, wallahi idan ba ku ba su shawara, suna da haƙƙi a kanku. Suna da haƙƙi a kanku. Saboda duk wanda ya san gaskiya, ya san yana tare da wani mai aikata wanda abin da ba daidai ba, to wallahi alhaki ranar gobe alƙiyama sai ya ba wannan mutum alhaki ne. Saboda Duk abin da kaga ana aikata na sherin, baka hana shi ba ga bakinka, baka ja hankalin mai yi ba, to wallahi kai ma shina da haƙƙi bisa gare ka. ‘Yan uwa, ya kamata mu san abin da muke yi. Yau ga babban gwagwarmaya nan, ita ce Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. C'est une bonne initiative. Abu ne wanda zai gina ƙasar Nijar, shine Fonds de solidarité. Lamba ita ce kamar yadda kuka gani, ga ta nan rubuce. Labusan nono kala labizai, zancen ƙasa ne ladino dinon. Insha Allah, ‘yan uwa, mu gyara ƙasarmu, mu ci da ƙasarmu ta ci gaba. Wannan abubuwa shi zai ka ƙasarmu ta ci gaba. Ku sani, duk bashin da ƙasashe suke zuwa suna ci ƙasashen waje, sai an azo musu wasu abubuwan da za su yi wanda dole sai sun ɗauke su. Shi yasa aka kawo mana cikin Afirka homosexual, maɗigo da daudu da abubuwan da bai da kyau, ana kawo mana su da wasu ONG wanda za su ɓata mana addinin mu na musulunci, ƙasar da take da kashi 99 na musulmi. ‘Yan uwa, mu dafa mu ƙasar mu. Yanzu na za mu sanin 'yan gwagwarmaya, yanzu na za mu sanin masu kishin ƙasar Nijar, yanzu na za mu sanin waɗanda suke son ƙasar Nijar ta zama 'yan pays souverain. Kenan 'yan uwa, gwagwarmaya mu yi ta akan ilimi, mu barin gwagwarmaya akan jahilci, mu raba kanmu da zage-zage. Zagi ba gwagwarmaya ba ne ba, saboda ko wani kake karewa, in dai kana zagi, to wallahi bai alfahari da kai. Saboda mi? Saboda kai ba abin alfahari ne ba, saboda kai mai zagi ne, kai fasiki ne. To Allah ya raba mu da irin wannan. ‘Yan uwa, mu tuba mu koma ga Allah. Abubuwan da ake yi ba su da kyau. Allah subhanahu wataala, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
‘Yan uwa, salamu alaikum. Wato a daidai nan gaskiya dole mu jinjina wa jagororinmu na ƙasar Nijar, 'yan basa da ɓangaren jaliya da dukkan jagoran 'yan ƙasar Nijar da ke ƙasar Saudiya. Wato wannan wata mutasfa ce mai suna Al'abir Center, Medical Center da ke nan garin Riyadh, kuma tana da reshe a garuruwa da dama. Wannan shugabanni namu na Nijar sun je sun yi zama da wannan mutasfa, ɓangaren safara da jaliyar Nijar da kuma shugabanninmu na Nijar sun je sun yi zama na musamman, an samu sasanci dangane da duk wani ɗan ƙasar Nijar da ba shi da lafiya, ko haihuwa matarka za ta yi, ko jikinka kake so a je a duba ma, ko rashin lafiya, ko me za ka yi, abin da ake so guda ɗaya, ka zama mamba a wannan kati na ƙasar Nijar, ka zama mamba a cikinsa. To idan kana da shi, ba ruwansu da komai naka, wannan katin zaka je ka miƙa idan baka da lafiya, kuma a yi ma aiki cikin sauƙi, an yi discount. Wannan shugabanni namu da safara, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma na Najeriya ma insha Allahu ana nan ana shirye-shirye a kai. Bi iznillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a mutanen Riyadh mazauna Nijar, muna muku barka da zuwa. Yau Allah Ubangiji ya gwada mu ranar wannan da muka yi alƙawali za mu zo Mustashfa Abir, kamar inda wancan gamin suka amshe mu, za mu zo a tahiyar da harkar ƙaddamarwa saboda ama mutane gwaje-gwaje, insha Allah, kuma a musu rejista. To alhamdulillah, yau mun samu mun zo da mu da wakilan safara da konsaye da mamburori na biro. Alhamdulillah, duka mun zo mu kuma an mu tarbe, mun ji daɗin shi. To Allah tabbatar da alheri. Muna so kuma kiran da muke ma jama'a duka, ya kamata su ba wannan abun muhimmanci, su yi karti ta kwansila, su yi kartin tamu ta ƙungiya, takardu na aihuwa, duka takardu na ɗan ƙasa ya kamata mutum ya ba su muhimmanci. To Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ba mu zaman lafiya. Muna muku fatan alheri.
Ina mai farin ciki da zuwan wannan wurin inda 'yan Haut Conseil al-Majlis al-Ali lin-Nigérien fil Kharij, Haut Conseil wanda suka tsara, suka samu suka yi partenariat da Hôpital Abir, wanda za a samu a cikin rangwame amma 'yan Nijar mazamna wato Saudiya, rangwame akan dukkan abun da ya kama wato neman magani ka da wani analyse da neman abun kashf. Sun samu wata ittifaƙiya. Wannan abu ne mai wato wanda ya kamata a gode masa kuma a yi jinjina masa. Wannan aikin dama aiki haka nan ne, insha Allah an samu rangwame a wajen 'yan Nijar. Yanzu ga mu nan za a zo a sajjala mutane su yi enregistrement, waɗanda 'yan Nijar da suka nuna su yi enregistrement sunayensu, kuma a musu fahas, analyse kyauta a wannan ranar na yau saboda somi buɗi.
Wannan alhamdulillah Allah ya tabbatar, kuma wannan shine aikin da ya kamata 'yan Haut Conseil su yi kenan, a nema ma 'yan uwa da suke zama a nan Saudiya sauƙi a dukkan rayuwarsu, kuma ya zamanto sun san huskan Nijar ya sanu a nan Saudiya da sauransu. Wannan shine kaɗan daga aikin da ake kirato a kansu game da safara, tunda da Haut Conseil da safara wato haɗa gwiwa ne saboda tahiyar da ayyukan Nijar a gaba.
Da farko dai alhamdulillahi rabbil alamin, ga ɗaya daga cikin cikan alkawalin da Haut Conseil majalisar ƙoli ta Riyadh take cikin cikawa, ga ɗaya daga ciki mun kawo mutane likita da izinin Allah za a kashafa su, a yi masu test kyauta, duk abin da ke ga ciwon ka za a yi maka insha Allahu. Zuwa gaba muna jawo hankalin 'yan ƙasa da cewa wannan tahiya ta kowa da kowa ce, ba ta mutum guda ce ba, ba ta wane ce ba. Bayan haka kuma muna a matsayina na mai kula da wasanni da al'adu, muna jawo hankalin matasa kowane ya yi ƙoƙari ya yi katin nan da ake yi na Haut Conseil, wanda za a ba shi damar cewa za a zo wa ga mustashfa ta Amir ya yi gwadin lahiyar shi ala kulli halin kowane lokaci. Ba'ad bayan haka kuma muna jawo hankalin mutane da su gane cewa wannan tahiya ta canza zani, ba irin tahiya ce ta baya ba da aka yi. Tahiya ce yanzu wadda komi buɗe yake, duk abin da ya shige mu ɗan ƙasa duhu an ba shi dama ya tambaya menene ake yi wuri kaza, menene ake so wuri kaza. To dan shi ne yanzu cikin alkawalullukan da muka yi majalisa ƙoli ta Haut Conseil ta Riyadh, yana ɗaya daga cikin yanzu program ɗinmu mun kawo wanga mutane likita ga su alhamdulillah.
A matsayina na 'yan Nijar, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gaskiya mutane 'yan Nijar ina jan hankalinsu su zo su daga neman lafiya da kan komi. Gaskiya alhamdulillah mu dai mun gode ma Allah tunda muke ba mu samu wata matsala ba. Ana tsaye da mu, ana kula da mu gaskiya alhamdulillah, tun daga kan lafiya duk mai takardar ƙasa ko takardar haka in ya zo shi gaskiya babu wata matsala, babu wani problem haka da muke tare da shi a nan. Gaskiya alhamdulillah mun gode ma Allah, mun gode ma gwamnatinmu, mun gode ma hukumar mu. Gaskiya ana tsaye da mu, gaskiya alhamdulillah mun gode da wannan abin da aka mana, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu dai gashi mun zo asibiti, abubuwa na rayuwa an duba mu da lafiyar mu da komai, alhamdulillah duka an reserve din mu, duka abubuwa na rayuwa sun tafi, alhamdulillah. Gaskiya mun gode wa Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma wannan jagoranci albarka, Allah ya tabbatar mu da alkhairi, Allah ya ƙara mu ƙasar mu zaman lafiya, ya kare mu sharri masu sharri, duka sharrin turawa Ubangiji Allah ya kare ƙasar mu. Muna ta addu'a, muna ta addu'a, muna roƙon Allah ya duba mu da rahama sai ya taimake mu zaman mu na wannan ƙasa da muke ciki na ƴan uwa da take duba mu da al'amuran rayuwar mu. Muna godiya, Allah ya saka mu jagoranci da alkhairi. Wannan hukun sanya Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, Allah ya sa alkhairi lafiya. Alhamdulillah an duba lafiyar mu, alhamdulillah muna cikin ƙoshin lafiya, sai godiya, wallahi muna godiya, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.